To barkamu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci masu kallon mu. Kamar yadda nake gaya muku ne, muna da babban bako, kuma wannan babban bakon namu shine Muhammad Rabiu Dantini. Kuma a yau abin da za mu yi magana a kai shine soyayya kuma da ko kuma da auren mace da ta fi mijinta matsayi ko kuma ilimi na boko ko kuma karatu dai haka. To barkanka da zuwa wannan shirin namu, Malam Muhammad.
Barkanmu da zuwa, barkanmu da aiki dai.
Ko in ce Young Ustaz kamar yadda aka san ka.
Gaskiya kan mutane sun ma fi sani na da Young Ustaz.
To Muhammadu, tambayar mu ta farko a nan shine menene ka sani game me ko me zaka iya cewa game da wannan maudu'i?
A'udhu billahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wannan maudu'i da aka kawo, maganan namiji ko namiji ya auri mace wacce ta fi ta na karatu ko Matsayi ko zamantakewar duniya.
shi matsayi ko ƙarfi komai ma dai na zamantakewar duniya.
Maudu'i ne tabbas da yana da kyau saboda abu ne da ya daɗe. Domin zan ma ka iya cewa ma sunna ne ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma yanzu kuma zamani ya zo da mu mutane ta dawo da shi. Abin da zan ce kan maudu'in, tabbas mutanen mu yana da kyau su a tattauna irin haka, a tantance tsakanin zare da abawa da wanne ne akwai inda yake da amfana, akwai inda kuma mutane kan iya amfani da shi ta harkar da zai cutar da su, ya cutar da rayuwar auren su, wanda za mu iya cewa bai da alfanu. Tabbas kan maudu'i ne mai kyau da kuma da ya kamata mutane su dinga tattauna shi tsakanin malamanmu da wanda suke da faɗa a ji ba tsakanin matasanmu da masu tasowa. Yau.
To Malam Muhammad, na fi dai kiran son kiran ka da Young Ustaz ne. To Young Ustaz. Gaba da dai kowa ya san ka ne haka. To a wannan zamanin namu ka ce an dawo da shi, ƙwarai ko an dawo da wannan maudu'in, wata na auren mace da tafi namiji matsayi da komai, amma dai kaga al'umman musamman arewacin Najeriya sai kaga an fara tir ko alatsi ne ko kuma irin ƙananan gulmace-gulmace, ta mai tsufa da sauransu. Shin hakan da ake yi yana nufin cewa abin nan na da illa kenan?
A kin ga jama'a, babbar matsalar da muke da shi yanzu a arewacin Najeriya mu Hausawa shine akwai abin da addini ne ya dace da al'ada. Akwai da abin da al'ada ne bai dace da addinin ba. Akwai abin da al'ada ne ba ma addinin ba ne, amma in yana da kyau sai mu ɗauke shi. Maganan wai ka ce mace ta ma yaro tsufa ko na, wallahi al'ada ne. Akwai matasa da yawa da yanzu ni na sani wanda ina tare da su. They are ready. Kawai problem ɗin shine a ce ba za ki raina su ba ko wani abu. Iyayenmu mata su suka fi tsoro. La'alla in yaron yana da uwa ta ce ba zai auro su atta ba, zai aure this ba, zai aure ta. A'a, me addini ya ce? Kuma in har za ka samu kwanciyar hankali da zaman lafiya duk rayuwar nan da muke mawa, ko musulmi ko arni ko me ko subhanallah ko Christian ko ji ko ma me ko bai Yahudi, abin da ake nema shine kwanciyar hankali. To me zai kwantar maka da hankali? Ƴan matan da yawa sun fi tsofaffin tada maka da hankali a gida. Me ake gudu? Bazawara, bazawara.
Kai dai 'yan mata masu kallon ba suna kallon ka su ce wannan ya zo da son kai.
Ba da son kai ba ne, akwai wanda da yawa ƴan matan ne. Me amfanin na ranar ka auri yarinya karama ka zo kana samun tashin hankali a rayuwarka? Ba shi da amfani. Aure abin da ake nema shine kwanciyar hankali. Kuma muka duba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya fara aura bazawara ce. Yana shekara 20 da yan kai, 25 ko wani abu. Ya aure ta tana shekara 40. Kuma ki duba abin da ke faruwa, babu wanda ya cancanta mai koyi da shi da ya wuce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Which in zai yi haka, Allah shi kadai ya san sirrin abin da ya bar mana ya sa ya fara auren baiwar Allah nan. Ba a hasali ma matan shi gaba ɗaya da ya guda ɗaya ce kawai budurwa. To dan me ka zo kana ana wance ce guda? Society suna ƙara lalata ma mutane zuciya. Mutane da yawa suna son haka. Mutane da yawa suna son haka, amma gudun mai makwabta na za su ce, gudun mai abokai na za su ce, ke gudun mai ƙawayenki za su ce kin je kin auro yaro. Kin gane irin abun nan shi ke sa gwaggwabe wa mutane da yawa masu abun nan gwiwa. Wallahi in kana da ra'ayin haka, kina da ra'ayin haka, ka samu wacce ta dace da kai, kika samu wacce ya dace da ke, muhallin shahid shine dai ku tsarkake niyya. Ku san me kuka dosa, me kuka sa gaba game da wannan abu, me niyyar. Kada ka je ka so mace a'a zalla saboda abin hannunta. Tabbas ka so mace don kuɗinta ya halasta, amma ya zamanto kana da niyya da alƙibla mai kyau. Domin in dan zallar kuɗin nata kake son ta, ba don wani abu nata ba, ba ta da kuma wani halayya da za ta girmama ka, za ta zo ta gane haka. Kuma duk wannan abin da society da dangi da wasu ke gudu na raini zai zo ya shigo tsakani, za ta zo ta raina ka. Kuma za ka ga albarkar da ake nema a auren Allah ya zare shi. So amma ba wani abu ba ne dan ka so mace dan tana da kyau, dan kuɗin ta, ya halasta wallahi. Wance dan san kinki nake son ki, wance dan kina da kuɗi nake son ki, ya halasta, manzon Allah ne ba da umarni.
To kana nufin ka ce mini dai wannan aure tsakanin mace da namiji wacce mace ta fi shi matsayi babu wani illa a tattare da shi?
A'a, yana da illa gaskiya. Don gaskiya ideally yana da kyau a ce a zamantakewa na rayuwa.
Macen ka yana da kyau ka fita ilimi, yana da kyau ka fita kuɗi, yana da kyau ka fita ƙarfi na jiki. Kin gane? Ba dan ba za ku yi ba, amma yana da kyau ta fi ka abin nan, domin rayuwar nan ko Barama, duk wanda kika ga Allah ya bashi abu biyu bai raina na ƙasa da shi ba, sai wanda Allah ya kiyaye, da ilimi da kuɗi. Duk wanda ya fi ka kuɗi, kafin ka ga bai raina ka ba, sai wanda Allah ya kiyaye. To matar ka, mata kuna da rauni da kuma wani zubin yawan biye ma zuciyarka a wani abu. Idan ka auri macen da ta fi ka kuɗi, in har ba ta fi son ka sosai ba, ko ta girme ka a shekaru, kuma ta fi ka kuɗi, ko ta fi ka ilimi ko matsayi a gurin aiki, in Allah ya taimake ka ta fi son ka, za ku zauna lafiya. Amma in Allah ya taimake ka tana da son zuciya sosai, to za a biya ma son zuciyar a auren, dan yanzu tana son ka, tana son abu. Nan gaba kuma sai ta ƙuruce ka take mawa. Na maganar ƙuruciya kuma ai ta ƙare, tunda kuka yi aure, zamantakewa yau da gobe da gobe kuma zai ƙare. Dan sai wani abu ya dinga shigo mata zuciyarka, sai shaiɗan kuma ya raya mata, wannan fa kamar ni na auro shi, ni na auro shi, sai inda ne da shi. To sai wulakanci ya shiga tsakani. In kuma Allah ya sa kai ma mai kwaɗayin abin duniyar ne, har ta gane haka, ta gane abin da ka sa a gaba kenan, dole raini ya shiga tsakani, wulakanci zai iya shigowa tsakani, rashin girmama ƴan uwanka. Don kaga ko da wanda ta girma a ƴan uwanka, in ta girme su, kai ta girme su, su sun girme ka, yana da kyau ta girmama su a yanzu, domin kai take aure, a matsayin ka take a gidanku. So rashin sa'ar da ake samu in mace ta auri namiji da ta fi shi matsayi, gaskiya aka yi rashin dace mai da rashin fahimtar rayuwarta da kuma rashin fahimtar ta na addini, akan samu matsaloli irin wannan. Ni ina ganin shine kawai illan shi. Sai dai kuma yanayi na rayuwa, ba kowa ke son kamar matashi yanzu a ganin ne a ce ba kowa ke son a ganka da macen da ta girme ka ba, dattijuwa matar ka ce. In ba kana Maganganun mutane ko ya ne society, in ba ka daure ma zuciyarka ka cije ba, kai namiji ba ne, irin ka nuna zaka rufe idon ka, ka ji ka ƙi ji, ka gani ka ƙi gani, to irin zaka ga ba lallai ya zamanto kai zaka iya jure wannan attack ɗin ba.
Maganganun dai a mutane.
Kin gane abu? To kuma yana iya zuwa ya affect mutum psychologically. Zaki mamaki a ce matar ka ce ba za ka iya zuwa unguwa da ita ba, ba za ka iya yawo da ita ba, za ka iya komai. Wani zubin kana jin kunya a nuna ka a ce matar ka ce saboda ta girme ka, ko kuma ke kina macen a ce kina ganin kina jin kunya a nuna ki wannan yaron kike so, tsangwama, hantara da Allah ma kina da yara sa'o'in shi ko ba sa'o'in shi ba, sun taso su ga mama ki rasa wanda zaki nemo su a yi sosai.
An sha turowa mana gani.
A na san masu ganin haka sosai. Akwai wanda da already yanzu in suka sami yaro za su aure. Akwai kuma samarin da na sani babu ruwansu, tunda yanzu suna ganin rayuwa ce kawai, da abin da ya samu ya zo maka sauƙi shi za a yi, shi za ka yi mawa.
To akwai wannan maganganun da ake cewa, irin ka san komai menene irin wannan abun, ba a rasa ta ƙananan maganganu. Wasu na cewa in kika auri ɗan yaro, in ya zo ya samu wurin zama kuka zauna dai, wata rana zai je ɗauko wata 'yar yarinya da ta fiki yarinta da sauransu, ta ya zo kuma yana wulaƙanta ki. Su yaran samari an fi sanin su da irin ɗan rawan kai haka da sauransu, yadda mutane ke faɗa, ba yadda Maryama take faɗa ba.
Na gane.
To ko me zaka ce game da wannan?
Mutane ke faɗa haka. Ai kuma akwai abin da ya kamata mu duba mu gani, Maryama. A adalci na rayuwa, ya danganta ke ma ba da macen, in kin girma matashin ko kin fi shi kuɗi ko wani abu na rayuwa, da abin da zaki duba, sai ki san irin namijin da zaki ɗauko. Kin gane abu? Kuma akwai abin da ya kamata ki sa ma zuciyarki tsakani da Allah. Namiji duk inda yake, ko ke kika auro shi ko shi ya aure ki, ko kin fi shi kuɗi ko ya fi ki kuɗi, in zai ƙara aure zai ƙara. Kin gane? Dalilin da yasa kika auro shi saboda kin bi wani abu, kin taimaka mai kun zama ɗaya, kai ya zama wai dalili ne da yake nuna kin riƙe ma kanki ke saboda ke shi kaɗai ne. Tsakani da Allah ba hujja ba ne. Ba hujja ba ne wannan na dalili da zai sa ba zai ƙara miki kishiya ba. Dan kuma idan kin girme shi a rayuwa, kuskure ne ki fi mace ki girma namiji ya yadda ya aure ki, domin shi ma da ke da shi duk daure ma zuciyar ku kaɗai. Ya yi daure sosai da sosai. To kuskure ne wai ki ɗauka nan gaba kuma ba zai ƙara aure ba. Gaskiya ka iya yiwuwa ki yawan haihuwar ki ya ragu, shi yana son yara. Ko da bai son yara, tunda dai yancin shi ne Allah ya riga ya bashi. Kar ki zo ki ce wai dan kin fi shi kuɗi ko kin girme shi ya yadda ya aure ki, kun yi aure da kin za ki ga kin yi wuf da shi kin kulle shi a ɗaki kenan. A'a, tsakani da Allah baki ma kanki adalci ba. No, ki aura namiji namiji ne, ko tsohon kika aura zai iya ƙara aure. Wannan ma kin same shi da ƙuruce shi, ke kika fara rayuwar aure da shi, ko ma me ya biyo ba Allahu alam, ko ma yarinya ce ta zo, idan da ma za ki zo ki welcome, wani aure kake so, to shikenan, ki ma taimaka mishi ayi.
Din ina ganin hakan ya ma fi da a ce wannan fa dama ni kawai dai na aure ta ne, ina son ta kuma, ko mace ka aura ma ta tsufa ya ake ci da maza. Wannan na aure ta ta zo ta wuce, ina da buƙatar ƙarin aure a jinin jikina. Domin na aure ta tana tsufa, shi yana da ƙuruciyar shi, kuma sanda zai ƙara girma ya zama namiji mutum, ke kuma kin fara ƙasa. Ba adalci ba ne, maganan gaskiya ne. Ba adalci ba ne a lokacin nan ki zo ki ce wai ya bai kamata ya ƙara aure ba.
Ka san duk inda aka yi maganar kishiya da ƙarin aure, na san ana sosa mata inda yake musu ƙaiƙayi ne.
A to rashin adalci ne. Da a ce da inda mata za su ɗauki maganar ƙarin aure ko tun da aka haife ni, ni mahaifiyata ta taso da kishiya, an mata kishiya ba ɗaya ba.
Haka.
Ni ina ganin inda mutane, na san inda kishi yake.
Kai ma kana sa ran in ka yi auren nan gaba za ka yi kishi, za a ma matar madam kishiya.
Nan ni dai ban ce ba, sai idan ku ya gani, ni ba na faɗa abin da zan iya. Abin da nake gani shine tun da muka taso muka san kishi, tun farkon kishi rigima ake. Tun farkon kishi har yanzu rigima ake. Idan namiji zai ƙara mata, kullum hayaniya ake. Babban bala'i a gidan nan, za ka zo ka sai da kwanciyar hankalinka. Za ki yi ki gama zai sake auren. Za ki yi ki gama sai dai ki bala'i, ki zo ki tada mai da hankali. Yana da option a lokacin, kina tada mai balli zai koma ɗakin matar shi. Kin gane? So da a ce mata za su ɗauki salon a wance na zo zan ƙara aure.
Salama dai da haƙuri su sa kansu.
Wane aure za ka ƙara, Allah ya baka sa'a. Wallahi wasu maza, wani namijin kika mai haka da kanshi zai ji a jinin jikin shi ma bari haƙura da auren. To akwai inda ya kamata mu dinga kallon wannan, wani maudu'i ne kuma da bai kamata mu tsallaka cikin shi ba.
Eh. Ka san irin wannan abun dole sai an shiga an fita.
Eh, eh, amma gaskiya maganin ƙara aure da mata za su ɗauke shi da fuska mai kyau, wallahi yana da advantage.
Haka ne.
Wallahi yana da advantage.
Ka san wasu da yawa ba wai ƙarin auren ba ne matsala, kamar yadda ka ce an halasta ma maza, cewa take a za ta ga kamar cewa ita ta tsufa, ka gane? Ɗau ya aure ta a tsufanta, ta ɗan ƙara ɗan manyanta, to yanzu nan ya gama da ita, bari ya nemi 'yar yarinya.
To kuma To kuma in kika ce za ki auro ta immediately after an ɗaura aurenta, za ta ce da ƙuruciya na mai na maka kakin ga society shekaran shi ɗaya da ƙara aure, shekaran shi ɗaya da ƙara aure, da haihuwar mu ɗaya zai ƙara aure, daga haihuwa ta biyu za in kuma ta tsufa za ta ce ta ga ta tsufa.
Mata ba a iya musu kenan.
To mata ba a iya musu.
Haka.
Ba a iya musu. Polygamy na da au ƙara aure yana da advantage. Ba wai ina ce miki lalle ba ne, ba kuma kowa ba ne ya kamata ya ƙara aure. Amma ƙara aure ko a gurin ki yana da advantage. Amma yana mata ne ba su ganin shi ta wannan fuskar. Tabbas yana da amfani. Mun sani dai ba daɗi. Rayuwa ba daɗi.
Amma kai ma za ka ɗan samu time ɗinka da lokacinka da yin wasu abubuwa.
Ko mota gare ka a ce wannan zai hau, wannan zai hau, kai za ka hau, bai da daɗi. Kin gane abu? Ba daɗi ki ga mijin da kike tare da shi, shi da ke shine abokin shawararki, shine da shi kuke girki, duk abin da ya tattalo, la'alla ke ce accountant ɗin shi, ke ce PA ɗin shi, ke ce secretary shi, ke ce consultant, komai nashi, kuɗin shi kin sani, sirrin shi kin sani, ke kaɗai da shi kuke kwanciya a gado, in bai da lafiya ke kika sani.
Yana yi da wata kuma.
Yanzu kuma sai ki zo ki ga yau ki kwana ki kaɗai, gobe ki kwana ki kaɗai, sai jibi ya dawo. Kin gane? Shawaran ma zai dinga rabawa. To amma ta wani ɓangaren kuma yana da advantage da mutane ba su sani ba. Wallahi duk abin da Allah ya halasta, Allah shi ya san dalili. Ki duba lambobin mata, yawan mata a duniya. Kin gane? Kuma da Allah ya san ba wata mace da za ta iya ɗaukan kishiya ba. Domin in Allah ya san mata ba za su jure kishi ba, wallahi ba zai sa a yi musu ba.
Ba zai yi ba, haka ne. Allah sarkin hikima ne.
Mu Allah sarkin hikima ne, shi ya san mace za ta iya ɗaukan kishiya. Wai mace ta gaya ma ai mentally ba zan iya ɗaukan kishiya. Hayaniya ce.